Wasu daga cikin mutane na ganin kamar bai kamata a ce ga Profesa yana sayar da kayan miya a kasuwa ba. To, saƙona ga mutane masu irin wannan tunanin, sai kuma su zo su fito da wata magana cewa bai kamata a riƙa ganin Profesa na cin bashi ba.
Farfesa Nasir Hassan Wagini na Jami'ar Umaru Musa da ke Katsina ya jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin mamaki dumu-dumu bayan da suka gan shi ya ajiye girman kai yana sayar da kayan miya a wata kasuwar ƙauye.
Yayin da wasu suke nuna takaici suna cewa ba girman babban malamin jami'a ba ne sayar da kayan miya a kasuwar ƙauye.
Wasu kuwa na ganin kankantan albashin malaman jami'a ya isa ya zama hujja da za ta sa duk wani malamin jami'a ya bazama yin duk wata sana'a da za ta rufa masa asiri komai kankantanta.
Ba da daɗewa ba wani profesa ya hito ya yi bayanin albashin profesa bai isa. To, ni na tabbata albashina na profesa baya isa ta sayan magi da omo da 'yan kawai 'yan kayan tireda na albashina ba zai ishe ni ba.
Sannan za a iya cewa farfesan ya goge wa matasa masu digiri haddatas, musamman masu zaman jiran samun babban aiki.
To, ina kira gare su, aiki ya yi kaɗan a ƙasan nan. Kada su tsaya jiran aikin gwamnati. Dan in taƙaice maka labari, wallahi ni ma na tura ruwa a kura.
Sana'a sa'a, Farfesa ya ce tsakaninsa da sana'arsa sai san barka.
Wannan sana'a ta riƙe ni, ta yi mani riga, ta yi mani wando. Sannan kuma cikin duk rufin asirin da sana'a ke yi, wannan sana'a ta yi mani. To, albarkacin sayar da kayan miya da sayar da hatsi da nake yi, na samu alkhairai kala kala. Kuma yanzu zaman da ake yi, in ka lura irin gidan da nake so.
Cikakken wannan bidiyo yana nan a shafinmu na YouTube @gaskiya247.